Malam.
Na'am.
Kace mi wai mai mace guda?
Uwar gida, ai mace guda ciwo ce. Bi samun sauƙi, uku gadara, huɗu warkewa. Dan mace guda in ta cika ta kase ta, kwanan aure ma sai ta ga kamar taimaka maka ne take, ba dan halinka ba. Wata ma sai kun yi randebu da rana. Tana iya mashin huda ta koma cikin yara ta kwanta, ka zunguri kafarta ta cami yaro kama kuka. Mace guda tana mai da namiji laɗihi, ga ka ci ka koshi, ga ta bayan ka, ka ji ba husu wuce ma ba ta tashi. Kuma in ta cika ta kase ta, in ka shekara 20 da mace guda, ba ta ma a dawo lahiya, ba ta Allah ba da sa'a, ba ta kwanan aure da kai ta barka falo kwance. Ko sai da sati da kalar dara guda kake kwana, kalar kwano guda take baka abinci. Kuma in ta ga horta ma ɗiyan take aikowa, ku je baban na ji motsin baban kwazo, ku ɗauki abinci ku kai mashi. Kuma in ka shekara 20 da mace guda, in ka ce za ka ƙara aure, sai an samu yan uba sun kewa ka gidan tururuwa sau uku, sannan a roƙi gafara wurin uwan gida ta yi shawara da ɗiyanta. Baban kwazo da mummunan magana, ana zamanin na hana so ka jaraba cikin gida a zaman. Ita ko in ta cika ta kase ta can haka take, sai ta ga arzikin da Allah baka ma dan ka aure ta ne ka arziki. A da maciyacin ka yanzu ko dalilin ta ne Allah ma albarka kai, in ka rabu ta kamar ciyaciya za kai. Kuma ita cika ta koshi sai ta ga ita ke haƙuri da kai, ba kai ke haƙuri da ita ba. Zaman kaddara, zaman ɗiya, zaman bakin ciki. Mace guda tana iya sa ma tension dare guda a rabu da kai 12 dare majalisa. Ka zo gida ta gama bakan magana, ka haɗe zuciya ka bar mata duniya.
Kawai.
Yasa muka ce da ka je makabarta ka iska kabari ɗirgege ya cika tulun ƙasa na mai mace guda ne. Ita ke sa mai tension dare guda bakin ciki ya kashe shi.